Da haka ko uwa da aka ce mutum ya ciyar idan ta haifa masa ɗa, to an ce bil ma'arufi, bisa ga ma'arufi. Ma'aruf malamai suka ce shine ma'arufil urfi, ma'ana ciyarwa irin ta al'adar garinku. Domin ma'arufi iri biyu ne, akwai ma'arufu shar'i, akwai al-ma'arufu al-urfi. A al'ada ga yadda ake abu kuma bai ci karo da shari'a ba, to wannan shine bil ma'ruf, ma'rufan urfiyan wa ma'rufan shar'iyyan. A shari'ar musulunci dole ka ciyar da iyalanka, dole ka ciyar da matarka da take jego in kun rabu, dole ka tufatar da ita. To ina kuma ga in ba ku rabu ba, min babi aula. To idan zaka ciyar din, ya zaka ciyar da ita? Wannan kuma sai a koma al'ada, ita za ta tantance. Kaga misali a al'ada asali za a yi suna, za a yi yajin jego, za a yi kunun kanwa, za a yi itacen wanka, ko ba haka ba? Za a yi mata zanin goyo. Waɗannan duk sai an yi su gwargwadon yadda shari'a ta ce. Ba ka zuwa ka ce kai ina ne kunun kanwa ya zo a Ƙur'ani, a ina ne aka ce in yajin jego? Sai dai in ba al'adar garinku ba ce, daman ba za ka ga wannan a Ƙur'ani ba, a al'adar garinku za ka gani. Dalilin da ya wajabta maka kunun kanwa ko ya wajabta maka yajin jego ko ya wajabta maka itacen wanka, urfun ne urfi, an gane ko ma'arufun ne urfi, ma'ana sanannen abu ne a al'ada ana yi. Shi yasa zaka ga iyaye ma idan ka ce kai ba za ka yi kaza ba, sai a ce maka a al'ada fa ana yi. To wannan a al'ada ana yi shi ya ɗauro ka, domin shari'a bata ce ka saba wa al'ada ba ana. Abinda shari'a ta ce idan ba ka da hali, to ko da al'adar ta ce a yi bai zama wajibi kai ba, saboda me? Rashin hali. Saboda Allah ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allah nafsan illa ma ataha. Shi yasa a nan gaba ma Allah zai ce la tukallafu nafsun illa wus'aha. Kar ku dora wa rai, ko ba a dora wa rai sai abin da za ta iya. Ba za a ce tunda matarka ta haihu to sai kai mata akwati 12 zanin goyo ba. In ba za ka iya ba, ba za a dora maka haka ba. Amma fa ba za a ce ba za ka yi zanin goyo kwata-kwata ba. Amma iyakance a ce sai atamfa kaza, sai zani, sai akwati kaza, holan kaza, Ingila kaza, to wannan ba ka'ida bace a shari'a. A'a, abin da shari'a ta ce gwargwadon ikon ka kai. Kai kuma baka isa ba, kana da damar kai atamfa 12 ta suna kuma ka zo ka kawo mata ƙwaya biyu ko uku. In kai haka ka saba wa Allah, kuma tana da damar ta kai ka ƙara akan wannan, kuma shari'a ta duba a tabbatar da nawa ne albashinka, nawa ne tattalin arzikinka, nawa ne ƙarfin jarinka, a tilasta maka a ce mai kuɗi kamar ka ya kamata yi wa matarsa zanin goyo kaza, mai kuɗi kamar ka ya kamata zai yanka mata rago ba kafi zuru ba, ƙoshashe balami irin ɗan dubu kaza ɗin nan zuwa sama ko ɗan miliyan. Mai kuɗi kamar ka dole ne ya rinka siyan kaza da kaza da kaza. Wannan shine, ina fata an gane. Shine Allah madaukakin sarki ya ce bil ma'rufi, gwargwadon iko a shari'ance kuma gwargwadon iko a al'adance. Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf la tudarra walidatun bi waladiha. Ubangiji ya ce kada ku cutar da mahaifiya ta sanadiyyar ɗanta, saboda ta haihu kuma kun rabu, ka daina bata komai ko ka ce ba za ka bata komai ba. Irin yadda da yawa haka yana faruwa, sai kaga mutum an masa haihuwa, cikin nan nasa ne, amma saboda matar a gidansu ta haihu sun samu saɓani, ko zanin goyo ba zai kai ba. Ƙila daga gidansu ma aka kai ta asibiti, ko asibitin bai zo ba, kuma a zira masa ido, wanda bai kamata a zira masa ido ba. Amma wasu iyayen saboda abu guda biyu, ka iya cewa mutunci da ƙarfin al'ada, sannan a lokaci guda kuma da rashin wayewa, sai su zira masa ido. Rashin wayewar a nan ba nasu ba ne kaɗai, na al'umman ne duka. Domin yanzu wani idan ya ga ka kai mijin ƴarka ƙara akan bai mata ragon suna ba, ba wai fa dan ka tilasta masa ba, ba wai dan ba shi da shi ba, yana da shi, sai a ce baka da mutunci, ai ƙaramin mutum ne, ya za a akan ragon suna? A'a, haƙƙi ne, haƙƙin ba naka ba ne bare ka saryar, ita ma ba nata ba ne bare ta saryar, na waye? Na ɗan ne, kuma a lokacin dole ne ku tsaya masa. To amma yawancin mu rashin sanin alhaki da sauransu, saboda da yawa Bahaushe yana ɗaukar duk wanda kuka tsaya kotu da shi faɗa kuke yi, wanda ba haka ba ne ba. Akwai sulhun da ba zai yiwu a gida ba, dole sai an dangana gawa kotu.
Yanzu kwanan nan wani babban attajiri da na gani gidajen rediyo suna ta yama da shi, ƴaƴansa mata guda biyu sun kai shi kotu akan wani hannun jari da suka sa a kamfaninsa. Shi kuma ya ga kuɗin sun yi yawa, yana ganin ƴaƴansa ne kuma mata ne, ya ce ba zai biya ba. Biliyoyin kuɗi ne. Su kuma yaran suka ga gaskiya ba za a sha su musalla ba, dan in ya mutu fa kuɗin sun zama na magada, ba nasu ba ne. Kuma suna ji suna gani haƙƙinsu ne, amma ka za a zabtare a raba a ba maza sama da nasu. Kaga dole su nemi haƙƙinsu. Haka suka ranka ya kotu, suka yi shari'a da shi babansu, kuma dole kotu ta ce ya biya su. Me laifi a wannan? Babu, sai dai rashin wayewa. Sau nawa Sayyidina Abdullahi dan Umar da mahaifinsa Umar suka je ƙara gaban Annabi? Sahabbai nawa suka kai iyayensu ƙara? Sahabbai nawa suka kai ƴaƴansu ƙara? Ba shi da adadi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Uba ya zo ya ce kaza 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 akan ɗansa, Annabi ya ce a kirawo shi, kuma a bincika a ji waye mai gaskiya, waye mara gaskiya. Duk maganar da ta je gaban Annabi ta raba rigima, kamar yau ne ka je kotu gaban alƙali, kotu ce. Da haka mu waye, ba duk mutumin da kuka je kotu ba ne ya nuna faɗa kuke. Wani sulhun ne ya kiwa a gida saboda kila an kasa fahimtar juna. Ka wani lokaci kusancin ne ma yake sa a kasa fahimtar juna. Wani abin duk yadda matarka za ta nema a wajenka sai ka hana ta, amma in ta je kotu sai kotu ta ce ba ta. Wani abin duk yadda ɗanka zai nema a gare ka sai ka hana shi, amma an je kotu sai kotu ta ce me? Ba shi. Sahabi ne fa ya ɗauki dukiya ta zakka ya je ya kai masallacin Annabi. Ɗansa ya gani, kuma ɗan yana buƙatar kuɗi, dan ya san a gida in ya ce baban ya bashi ba zai bashi ba. Kawai sai ya je sun gumo jakar. Ya zo zai shiga gidan, shi ma uban ya zo, suka yi kicibis, ya gan shi da jakar kuɗi, ya ce, "Kai, wannan ba jakar da na kai masallaci ba ce?" Ya ce, "Ƙwarai ita ce." "Me ya gama ka da ita?" Ya ce, "Rabona ne, ɗaukowa ne." Ya ce, "Wallahi ba kai ne niyyar ba ba." Ya ce, "Daman ba kai ka ban ba, ajewa kai, ni kuma na ɗauko." Rigima ta hautsi ne aka je gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya tambaye su ya aka yi. Uban ya ce, "Kuɗi na ne na fitar zan bayar da zakka, kuma ba shi ne niyyar ba ba, na kawo masallaci inda ake ajewa talakawa su ɗauka, na ajiye, kuma sai ya zo ya ɗauka." Sai da Annabi ya tambayi ɗan ya ce, "Kai kuma fa?" Sai ce, "Eh, abin da ya faɗa haka ne, kuɗinsa ne ya fitar zakka, ni kuma mabuƙaci ne, sai na je na ɗauka, ba shi ya ban ba, ni zakka na ɗauko." Sai manzo Allah ya dariya, sai ya ce, "Laka ma nawaita ya Ma'an, wa laka ma akhasta ya Yazid," ko laka ma akhasta ya Ma'an, wa laka ma nawaita ya Yazid. Ana kowa yayi daidai. To kaga wannan gaddamar inda ba zuwa akai gaban Annabi ba za ta rabu? Shine disam abin da ya faru da waɗannan ƴaƴan da babansu, rigimar kuɗi ce. Ashe kenan tun zamanin Annabi sahabbai da ƴaƴansu suna rigimar me? Kuɗi. Kuma wacce ce take rabawa? Kotu. Amma yau abin ya zama wani sabon abu a cikin al'umma. To al'ummar da bata san irin waɗannan abubuwan ba, bata da wayewa a kansu. Abu mai sauƙi ne ta rinka cutar kanta da kanta. Mace an sake ta da ɗanyen goyo, an ƙi kulawa da ita, kuma ba za ta kai kotu ba, iyayenta sun hana ta, tana gudun kar ta je ta kai ƙara a nema mata ‘yancinta, a ba wa ɗanta haƙƙinsa, sunanta ya ɓaci, a ce ba su da mutunci, gobe ba za a aure ta ba. Wannan gidadanci ne namu, kuma shi yasa muke komawa baya. Komai sai a ce a bar wa Allah, komai Allah ya isa. Daman Allah isasshe ne, amma bai hana ka ba haƙƙinka ba. Yana daga cikin abubuwan da na shaji daga bakin Malam Jafar, Allah ji kansa, yana faɗa, ya ce ba za mu taɓa wayewa ba in dai ba mu daina Allah ya isa ba. Shi yasa a Najeriya kullum mu ne a baya, saboda mu kullum a ce a barwa Allah, har ma kirari ake wai a barwa Allah ya fi a jayas. Wannan kalma ce ta mutuwar zuciya. Shi yasa duk lokacin da za a yi wata takaddama da ɗan arewacin Najeriya, abin da mutanen kudu suke cewa, ku rabu da shi, a kai kotu. Da an je kotu a sa wata 2, wata 3, zai daina bin kes ɗin. Indai Bahaushe ne ba zai iya zuwa ba. Da an ɗaga shari'a sau ɗaya, aka ɗaga sau biyu, a na uku ba za ka gan shi ba. To amma sai ka je ka tarar da Bayarabe ya bi shari'a ta shekara 30. Wani gadatta ya a wajen ubansa, ya masa wasiya, in na mutu muna shari'a da wani, ka ɗora. Yanzu ko da wasa ka isa ka cuce shi? Yasa ba a cutar su. Duk wata shegantaka mu sai a turo mana, amma ko da wasa kura ta san gidan mai babban sanda, ba za a nufe su ba, saboda sun san haƙƙinsu, sun san ƴancinsu, sun san kansu. To irin waɗannan abubuwan ba su saba wa addininmu ba, ba su saba wa addininmu ba. Na sha faɗar wannan abin takaici, mutum ne zai maka ɓarna a mota, amma in ka fito ka ce a biya ka, sai a rinka, "Haba Alaji, kai da Allah ya rufa ma asiri, kawai ka yi haƙuri mana." Haka wannan sakarci ne. Kun ba shi damar gobe ma ya sake mai Fasa wani gobe ma ya tafi motarsa ba mashin ɗinsa babu ruwan birki ko ya sa kumfa, shikenan duk sai su ta fashe motocin mutane. Amma da zarar an hukunta shi sau ɗaya, to in Allah yadda an masa ladabi. Taimakonsa kuma fa aka yi, ba wai cutar da shi aka yi ba, taimakonsa aka yi. Unsur akhaka zaliman aw mazluma, haka annabi ce, ka taimaki dan uwanka a lokacin da aka zalunce shi ko lokacin da ya zalunci. Sahabbai suka ce mun san yadda za mu taimake shi in yayi zalunci, amma idan aka zalunce shi fa, in aka zalunce shi mun san yadda za mu taimake shi, amma in yayi zalunci fa? Sai manzo Allah ya ce ku kama hannunsa ku hana shi zalunci, kun taimake shi, ku yi masa abin da gobe ba zai sake ba. Ba na gaya muku wani daga cikin malamai masu wa'azi yake bani labari, wata rana ya taho da motarsa, kawai wani mai tura kurar ruwa irin wanda suke biyo wanwai ɗin nan a babban titi, kawai ya zo ya takan masa taya, sai taya ta yi tus, yana shan ƙanshi fa, ya yi ɓarna amma yana wani cikin magani. Aka ce ya haka? Ya ce mu je sai in biya ka. Shi wawan ya ɗauka kuɗin tayar mota kuɗin tayar kura ne, saboda a ranar ya yi ciniki an ce ko 3,500 ya yi ta wancan lokacin. Domin lokacin da aka yi haka tun tayar motar tana 8,000, ita ma yanzu ta fi 60,000. Ya ce shi kenan, ya ce haka, ya ce haka, ya ce kawai sai ya kira waɗansu samari, sai ya ce da Allah ku riƙe mun shi mu gangara mu tafi wajen masu sai da taya. Ana zuwa wajen masu taya aka ce taya irin kaza kaza nawa ce? Sai aka ce 8,000. To daga nan kuma sai idan sai fara zaruwa, dan Allah ka yi haƙuri. Ta a can ya kamata ka ce in yi haƙuri, a nan cinikin taya muke, ba magana haƙuri. Zai fara magiya, ya ce ku kama shi ku caje mun shi. Sai ga 100,000, 3,000 da ko 700 ne, sai ce ku bani 3,500, ku ba masa 200, gobe za ka sake. To yanzu wannan gobe in ya ga mota zai matse ta? Ka taimake shi. Amma wallahi in ka bar shi tun yana sukar tayan motocin mutane, zai koma cin kafan mutane. Irin waɗannan mutum nawa suka kayar a mashin suka mai da su guragu, su karye kafan mutum kawai. Kana tafiya abin hawa sun biyo wanwe da kura, kawai su turo maka ita su tafi, su kada mutum, su lalata abin hawansa, su karya maka kafa, su mai da kai miskini ta ƙarfi da yaji, kuma a ƙarshe a ce ka yi haƙuri. Da irin waɗannan abubuwan mu rinka taimakon kanmu da kanmu. Ba a ce ba komai ba ne ba za ka yi haƙuri ba, amma a rinka bambance ganganci da me da kuskure. Abin da mutum ya yi kuskure, wannan in ta bayyana kuskure ne a masa abuwa. Bahaushe ya ce kwai da dutse ma dai rana ɗaya ana karo. Amma mutum ya yi ganganci, ya biyo hannun da ba nasa ba, kuma ya rinka tafiyar takama da abin makamin da zai cutar da mutane, ko ya taho da abin hawa ba birki, irin abin da samari masu ɗaukan amaren nan suke, su shigo unguwa suna wuwu, su zo su taka wani yaro, kuma a ƙarshe a ce iyayen su ce wai sun yafe saboda ƴar akuya ce. Kuma na tabbatar da cewa su ma kansu irin wannan iyayen, da ɗan akuyansu aka bige biya za a yi, amma ɗan mutum ne sai a ce an yafe. Ɗan mutum ya fi kamata ka matsa a biya, ba ɗan akuya ba. Amma yau da yawan mutanenmu sun fi ganin kimar 'ya'yan akuya sama da 'ya'yan mutane. Allah ya sa mu dace. Da haka Allah ya ce kar ku cutar da uwa da ɗanta, ku watsar da ita, ku ki bata kulawa saboda jin haushin aikun rabu. In ka rabu da ita, ɗan dai ai naka ne, ko ba naka ba ne? Bai kamata laifin ɗanta yayi me ya shafe ta ba. In bata ci arzikin ɗanta kai mata alheri ba, to bai kamata kuma ta sanadiyar saka hana ta me haƙƙinta ba. Shine la tudarra walidatun bi waladiha, kada ku cutar da uwa ta sanadiyar ɗanta. Ubangiji ya ce wala mauludun lahu bi waladihi, haka nan kada ku cutar da miji shi ma ta sanadiyar ɗansa. Ma'ana su kuma mata idan aka sake su ba sa tare da miji, kuma an ba musu ƴaƴa suna shayarwa, wasu har zuwa kemis suke ana rubuta musu katin ƙarya don su karɓi kuɗin uba. Kana zaune su wanki gara su ce yaron yayi zazzaɓi, a tura maka bil ɗin ƙarya ka biya. To su ma Allah ya ce a hirkar ku yi haka. Ma'ana idan muka lura dai da kyau, alaƙar ma'aurata so ake yadda ta fara da girma da arziki ta ƙare da me girma da arziki. Kuma musamman idan an haihu, in an haihu ba ko an rabu ba a rabu ba. Amma wani zaka samu ya rabu da matarsa shekara 20 baya, amma ba su daina faɗa ba. Saboda me? Saboda har yanzu ƴaƴan su ne suke haɗa su faɗa. Ku lura da kyau, wannan formula zan baku, musamman samari da ba su yi aure ba. Galibin iyayen da suka rabu kuma ba su da fahimtar addini, ba su da wayewa ta rayuwa.
To faɗansu yana dawowa sabo in an zo auren ƴarsu. Duk mijin da uban ya kawo, uwar ba za ta taɓa karɓa ba, ko limamin Makka ne. Sai ta rama wancan faɗan na rabuwa da suka yi. Duk dangin uwar da ya zo yana son ƴar, ko limamin Makka ne, uban ba zai so shi ba. Saboda me? Saboda daga ɓangaren uwarta ya zo. Tsohon faɗan da yake da uwarta, yanzu faɗan ya dawo me? Kanta. Wanda wannan faɗan wani tun kan a haife su aka fara shi. Kamata yi ƴaƴan da suka zo duniya sanadinsu a yi me? A yi sulhu. Amma sanadinsu sai wutar faɗan ma daɗa ci take yi. Wannan kuskure ne ƙwarai da gaske da iyaye suke yi. Shine Allah yake jan kunne, la tudarra walidatun bi waladiha wala mauludun lahu bi waladihi. Kada ku cutar da uwa ta hanyar ɗanta, kuma kada ku cutar da uba shi ma ta sanadiyar ɗansa. Malai ce ala annahu yajibu alal abi nafqatu auladihi al-atfal allazina la mala lahum. Ma'ana dole ne uba ya kula da ciyarwar ƴaƴansa ƴan jirajirai waɗanda ba su da dukiya tasa ta ƙashin kansu. An gane ko? Ubangiji ya ce wa alal warisi mislu zalik. To sannan kuma ga magaji shi ma kwatankwacin irin haka. To waye magaji? Waɗansu malamai suka ce shi ɗan, shi yaron da aka haifa ake cewa uba ya kula da uwarsa dan ta bashi nono ya sha, ko da a ce uban ya saki uwar. To idan uban baya nan kuma ya mutu ba, ko uban yana nan ɗin amma talaka ne, to yanzu wa zai ciyar, wa zai tufatar, wa zai kula da shi? Sai aka yi sa'a yaron la'alla wani attajiri ya yi masa waƙafi. An fahimta? Domin zai iya yiwa ɗanka yana da kuɗi kai baka da shi. Ta wace hanya? Hanyoyi da dama. Zai iya yiwa gwamnati ta yi wata gidauniya, duk jariri yana da kuɗi kaza. To wannan kuɗin nasa daga shi za a yi masa hidimarsa in ubansa bayi da shi. A wani fassara ta malamai kan cewa wa alal warisi, alwaris shine ai al-ibn, shi ɗan magaji. Ma'ana magajin uwa, magajin uba, kaga ɗa kenan. Waɗansu malamai suka ce a alal warisi ai warisil abi. Idan uba ya mutu, matarsa sai ta haihu bayan mutuwarsa, to duk ɗawainiyar da za a yi ta wannan haihuwar yana kan magadan uban. Idan yana da wani babban ɗa, to shi zai yi. An gane ko? Idan yana da uba, misali ɗanka ne ya yi aure, matarsa tana da ciki ya mutu, to yanzu da aka haifi ɗan, kai kakan, kai za ka yi wa ɗan komai, ragon suna ne, kuɗin da za a ciyar da shi, tufafin da mahaifiyarsa za ta sa, abincin da za ta ci, duk kai za ka yi. Haka wasu malamai suka ce. Shine malai ya ce ai warisul abi wa huwa sabiyu aw ala walihi fi malihi, ko kuma shi wanda ya gaji uban, to shi zai wa ɗan hidima, amma ba daga nasa kuɗin ba, daga kuɗin gadon ɗan da aka bashi aje masa. Ina fata an gane. Yaro ne babansa ya mutu da cikinsa ba a haife shi ba. Bayan an haife shi yanzu an san namiji ne ko mace. Dukiyar uban yanzu ta waye? Tasa ce, shine magaji. To yanzu wa zai masa ragon suna? Daga kuɗinsa za a yi masa. Wa zai ba wa uwarsa abincin da za ta ci? Daga kuɗinsa za a yi masa. Ina fata an gane. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa alal warisi mislu zalik. Malai ya ce ai warisil abi wa huwa sabiyu aw ala walihi fi malihi. Mislu zalika, kwatankwacin haka, ana nufin rizquhunna wa kiswatuhun, tufafi da kuma abinci. Allazi alal abi, wanda da yake kan uba, lil muwaladati, saboda haihuwa, ko lil walidati, ga ita mahaifiya, min rizqi wal kiswati, abinci da kuma tufafi. Ubangiji ya ce fa in arada fisalan, idan uwa da uba suka yi nufin yaye ɗansu, an taradin minhuma, bisa ga yarjejeniya tsakaninsu, wata shawurin da shawartar juna, fala juna alaihima, babu laifi ko da yaron bai kai shekara 2 ana shayar da shi ba. Abinda wannan yake nunawa shine duk da ɗa mallakar uba ne bisa ga faɗin Allah wa alal mauludi lahu, to amma duk da haka akwai abubuwan da kai uba baka isa ka yi su ba sai da shawarar uwa, ita ma bata isa ta yi su ba sai da shawararka, ko kuna tare ko ba kwa tare. Lokacin da ba kwa tare da matarka sai take so ta yaye ɗanta, to bata isa ta yaye shi ba sai ta zo ta gaya maka. Ko kai kake so a yaye shi, to baka isa ka ce ka yaye shi ba sai me? Sai ka nemi shawararta. An taradin minhuma wa tashawurin fala junaha alaihima. Da haka malamai suka ce wannan ya nuna kowanne daga cikin iyayen guda biyu bai isa ya yanke hukunci ba tare da yadda ɗayan ba. Idan ka ce na yaye shi, uwa tana da dama ta ce ni ba zan yaye shi yanzu ba.
In ta ce ta yaye shi, kana da damar ka ce kai baka yadda ba. Sai dai idan ka ce baka yadda ba, to ita kuma za ta iya cewa to ba zan shayar ba. In ta ce ba za ta shayar ba, to sai ka je ka nema masa wata uwar shayarwar ka biya kuɗi. Shine ma'anar wa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra. Idan gaddama ta kace me tsakaninku kuka kasa fahimta juna, to a nemi wata ta shayar da ɗan, kai kuma uban sai ka biya. Idan kuma itan ce ta ce za ta shayar amma sai an biya ta, to sai ka biya ta. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce an taradin mala ya ce ittifaqin, bisa ga haduwar kai, wata shawarin da shawartar juna, ai bainahuma, tsakanin iyayen biyu, litazhara maslahatu sabi fihi, saboda maslahar yaro ta bayyana cikin haka. Shi yasa aka ce a samu shawara. To wannan ya nuna maka shawara tana sa a samu mafita mai kyau. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya umarci annabi da ya nemi shawara, saboda ita shawara tana ƙara maka ilimi ne akan naka, tana ƙara maka fahimta akan taka, tana ƙara maka daidai akan naka. Duk yadda kake takamar kana da hankali da hangen nesa, idan ka shawarci wani zai ƙara maka wata ilimi akan naka. In ka haɗa da naka da nasa, sai kaga abin ya fi a ce tunaninka ne kai kaɗai. Malai ce wata shawuru da aka ce ai shawara ya dullu ala takafu'il janibaini fi zalika, ya nuna da uwa da uba a wannan bagire matsayin su daidai da daidai ne, ba wanda ya fi kowanne. To haka nan idan an zo maganar aure, duk da cewa uba shi yake da damar ya auratar da yarsa, amma dai lalle yana da kyau ya nemi shawarar uwar, musamman in so yake auren ya dore. Domin idan ka ɗaura aure ga yarka ga wanda uwarta ba ta so, to ka tabbatar kayi abin da ake cewa je ka ka dawo. Dan uwar duk yadda za ta bi sai ta kashe wannan auren. Da haka uba mai hankali da tunani, duk abin da zai zartar game da auren yarsa yakan nemi shawarar uwarta, domin uwar ta yadda da cewa da ita ma da yadda ta aka yi, wannan zai fi taimakawa ta ba da haɗin kai yarinyar ta zauna lafiya. Amma wallahi in ka yadda ka aurar da ƴar uwar bata yadda ba, ka fitar da hannunta babu shawararta, daman iya abin da zaka nema a wajen ta ai shawarar ne. To in ka ce kai shawarar ma baka yadda ta bayar ba, ta fitar da hannu, to in baka yi wasa ba, duk sanda ƴar take wa yaron, wata rana sai kaga ta dawo tana kinsa, saboda ziga da famfo da uwar za ta rinƙa mata a hankali a hankali, tun abin baya shigar ta sai ya fara shigar ta. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce ai shawara. Mali ce wa janibul um janibal abi wa janibul ummi falaysa li ahadihima naqsun anil haulaini, ba wani daga cikin su wanda ya isa ya hana a cika shekara 2 au ziyada alaihima ko a wuce shekara 2 wajen shayarwa, illa biridal akhari, sai da yadda ɗayan. Ubangiji ya ce in an yi hakan bisa ga yarjejeniya da shawara, fala junaha alaihima, babu laifi ga su iyayen guda biyu su zartar da abin da suke ganin shine daidai wanda zai zama amfani ga ɗansu. Ma'ana ko da yau aka haifi ɗa, sai uwa da uba suka ce mun yarda a yaye shi, to Allah ya yarda, ba wani wanda zai zo ya masa katsalandan ya ce a'a. Ubangiji madaukakin sarki ya ce fala junaha alaihima idza sal alaikum idza sallamtum ma ataytum bil ma'ruf, babu laifi a gare ku da sharadi in kun ba su abin da kuka alkawarta za ku ba su ko aka ce ku ba su, in kun mika musu bil ma'ruf na kyautatawa, ai shar'an bisa ga yadda shari'a ta hukunta, wa an ɗibi nafsin kuma bisa ga daɗin rai. Ubangiji ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu, ku sani, annallaha bima ta'maluna basir, Allah masani ne mai gani da dukkan abin da kuke aikatawa, la yakhfa alaihi shay'un, ba abin da ke koyuwa gare shi. Wattaquhu, ku kiyaye dokokinsa, alama shari'a, bisa ga yadda ya shar'anta, fi amril adfali, cikin al'amarin yaran ku kanana, wal maradi, da kuma waɗanda suke na goye masu shan nono. Bala ya ce wa fihi al mubalagatu fil amri alal muhafazati, a nan akwai kaiwa makura wajen jan hankali akan cewa iyaye su kula, tunda Allah ya ce yana gani, ma'ana yana cewa ne ku yi ina gani. To kaga ko duk abin da aka ce kayi ana gani, ya nuna cewa ana matuƙar sa maka ido da kula da kai. In kai daidai za a gani, in ma kai ba daidai ba za a gani. Allah ya ba mu ikon yin daidai. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin.